Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu. Babi na 22. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ci. A bisa alamu yau ɗin nan sarki yana jin sarautarsa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ƙasaitar 'yar maza ta motsa, shi kansa da ƙyar yake motsa leɓɓansa. Yayin da ya maida dubansa ga waziri da ke gefe ya ce, "Waziri, ka buɗe mana taro da addu'a." Nan take babu ɓata lokaci waziri ya cika umarnin mai martaba ta hanyar yin addu'a kamar yadda ya umarce sa, haɗi da shafawa da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shiru fada ta yi, kowa da sake-saken da yake yi a zuciyarsa. Gyaran murya mai martaba ya yi sannan ya ce, "Na tara ku a nan ne a bisa dalilai biyu zuwa uku. Amma kafin in zartar da hukuncin sai na tabbatar da kowa wanda ke da haƙƙi a taron nan yana wajen nan." Shiru ne ya biyo baya, babu wanda ya ce komai. Sannan mai martaba ya ci gaba da magana. "Kabiru, ashe abin da ya faru kenan." Ras gaban Yarima ya yanke ya faɗi domin bai fahimci inda maganar mai martaba ta dosa ba. Amma sai ya ɗan gyara zama cike da biyayya da ladabi ya ce, "Allah ya baka yawan rai, ban fahimci ma'anar maganar ka ba." Jinjina kai mai martaba ya yi sannan ya ce, "Wani mugun labari ne ya same ni ɗazu, jakadiya ke sanar min da cewa an nemi 'yar amana an rasa, ta gudu. Ma'ana 'yar da ka ɗauko ta ka kawo ta gidan nan a matsayin 'yar riƙo, wanda taron nan musabbabin sa saboda kai da ita ne da kuma Khadija." Wata zufa ce ta karyo wa Rima wanda ya gama shiga ruɗani a maganar mai martaba ta farko. Kansa a ƙasa ya kara gurfanawa. "Allah ya baka yawan rai, babu inda Fatima ta je. Tana cikin gidan nan yanzu haka." Da sauri Hajiya Babba ta kalle sa ta yi maza ta ce, "Maganar banza kake yi, bayan babu inda ba a duba ba a ga yarinyar nan ba. Har cikin tsohuwar rijiya an leƙa babu ita. Ƙarya kake yi, sai dai idan neman ta za ka fita yi, ka fake da tana nan. To idan gaskiya ne, ai taron har da ita aka ce za a yi, tana ina?" Shiru Yarima ya ba tare da ya ce komai ba. Kansa na sunkuye a ƙasa ya tsinkayo muryar mai martaba na faɗin. "Dakata Hajiya, duk maganar ba ta faɗa ko hayaniya ba ce. Na sha faɗa miki da bana so idan kina min magana kina min hayaniya." Jiki a sanye Hajiya Babba ta sunkuyar da kai ita ma sannan ta ce, "Allah ya huci zuciyar mai martaba." Juyawa ya ga Yarima ya ci gaba da magana. "Kabir, ka ce tana gidan nan. Gashi an ce an duba babu ita, meye gaskiyar lamari?" "Ranka ya daɗe, kunama ce ta harbe ta jiya da daddare. Yau da asuba na fito zan je masallaci na game da ita za ta yi alwala. Ƙafarta a ɗaure. Shi ne na ɗauke ta na kai ta gidan waziri wajen Malam Ya'u. Ya yi mata addu'a. Daga can na kai ta asibiti. Yanzu haka tana waje, na ce ta bari a bata umarnin shigowa." Kallon juna Hajiya Babba da Rahina suka yi sannan suka jinjina kai. Kowanne mai da kansa ƙasa ya sunkuya. "Na baka umarni a shigo da Fatima." Durƙusawa Yarima ya yi, "Na gode ranka ya daɗe." Sannan ya miƙe a natse ya hanyar waje. Wani mugun kallo Hajiya Babba ta bi shi da shi har ya fita. Fatima na tsaye jingine da jikin ƙofar shigowa, ƙirjinta sai bugawa yake. Ji take tamkar ta gudu, ba ta ƙaunar abin da zai haɗa ta da waɗannan mutanen. Bata ankara ba ta ga mutum a gefen ta tsaye yana binta da kallo. Har ga Allah ya yi tunanin ganinta a cikin muguwar kama. Sai ya ganta sanye da dogon hijabinta har ƙasa. Babu wata alama da za ta nuna tana bauta a gida. Ajiyar zuciyar da ya sauke ita ta sanya ta juyo a firgice. Ai tana ganin sa ta tamkar ta saki fitsari. Ganin yadda ta tsorata ya sa shi daure fuska. Tamkar bai taɓa dariya ba. Ya miƙa hannunsa ya damƙi kunnenta ta cikin hijabi a gaggauce ya ce, "Saura idan kin shiga ki kasa cewa komai ki yi kuka, wallahi sai na ɓata miki rai." Zafi ne ya ishe ta ta tura baki gaba. Bata ce komai ba, ya saki kunnenta ya mata wani irin kallo ya ce, "Mu je ciki." Yana faɗin haka ya juya ta bi shi a baya, da ƙyar take taka ƙafafunta. Haka suka yi sallama a tare suka shigo, tana ɗingisa ƙafarta wadda ta kumbura ta yi sintim. Tunda ta shigo yadda take taka kowa ya bi ta da kallo. Har Dija ma. Wannan karan haka take watsa mata kallo mai cike da tsantsar tsana da ƙyama. Jiki na rawa Fatima ta nemi can gefe ta tsugunna a hankali. Tana cije ƙafa saboda yadda ƙafar take yi mata azaba.
Kallonta mai martaba ya yi, tausayin yarinyar da ƙaunarta ya ɗarsu a zuciyarsa. Take tun ranar da ya fara ganin ta ya fahimci cewa yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Tun da aka fara wannan zama mai martaba bai yi murmushi ba sai yanzu da ya kalli Fatima, wadda kanta a ƙasa yake ce, "Taho nan ‘yata, ki zauna kusa da ‘yar uwarki Khadija." Ya yi mata nuni da gefen da Dija ma ke zaune, zuciyarta na harba sauri da sauri. Jiki a sanye Fatima ta miƙe babu musu ta ɗingiso ƙafar ta da gefen Dija ma ta zauna. Akan ƙafarta ta sunkuyar da kanta gabanta sai tsananin faɗuwa yake yi. Idanuwanta farare tas ta ɗago ta kalli gefen da Dija ma take. Kai a sunkuye. Aiko kamar haɗa baki suka haɗa ido. Wani irin kallo Dija ma ta watsa mata, kallon za mu haɗu. Sai da hantar cikin Fatima ta kaɗa cikinta ya shiga murɗawa. Tamkar ta saki zawo a inda take. Gyaran murya mai martabar ita ce ta saita tunanin kowa a wajen, wanda kowa ya maida hankalinsa akan abin da mai martaba zai ci. Da farko dai ba wani abu ne ya tara mu a nan ba, face akan magana muhimmiya, wanda Kabiru ya gabatar a zaman da ya gabata, wanda na ba da umarnin akan zan yanke shawara. Kabiru ya gabatar min da magana mai muhimmanci, wanda a farko ban ɗauke ta da muhimmanci ba, sai da na zauna na yi tunani na auna maganarsa da buƙatarsa ta auren Fatima a karo na biyu. To na yi tunani na auna na ga cewa tabbas abin da yake shirin yi tabbas abu ne mai kyau, kuma jihadi ne a gare shi da mu baki ɗaya. A bisa hakan ne ya sa na yanke hukuncin amince masa da ya aure ta a karo na biyu. Na yadda na amince 100% domin na san tabbas Kabiru zai yi adalci a tsakaninsu, domin na san halin abin da na haifa. Shiru tamkar an yi ruwa an ɗauke a wajen, babu wanda ke iya motsin kirki. Tunda mai martaba ya soma magana bai damu da hakan ba ya ci gaba da maganarsa. Saboda haka na yanke shawarar aura Kabiru wannan marainiyar Allah bayan ya auri Khadija da ɗan lokaci. Yin hakan shi ne adalci ga ita Khadija, domin da ba don haka ba haɗa auren zan yi. Amma bayan Kabiru ya auri Khadija ni zan sa lokacin aurensa da Fatima. Wannan hukuncin shine abin da na yanke akan buƙatar da Kabiru ya zo da ita. Sai abu na biyu shine daga gobe insha Allahu zan wakilta Waziri akan sabon ginin da za a yi a babban filin da ke can gefen gidan nan, wanda zai zama a nan ne Kabiru zai zauna da matansa. Irin ginin da kake so Kabiru za ka iya samun Waziri ku yi magana bayan taro ya tashi. Bakin Yarima ya kasa rufuwa ya kasa ɓoye farin cikinsa. Ya durƙusa, na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kai mai martaba ya yi sannan ya ɗora da Fatima, ina fatan hukuncin da muka yanke akan ke da Kabiru kin gamsu. Za ki amince da haka. Kallonta mai martaba yake yi cike da tausayawa. Da ƙyar ta iya farfaɗowa daga sumar zaunen da ta yi, ta motsa bakinta a hankali ta soma magana. Allah ya baka yawan rai. Ba ni da ikon da zan ja da hukuncinka, ko da hukuncin kisa ka yanke min. Ballantana kasancewa ka adalin sarki uba a gare ni. Kai min zaɓi, in iya buɗe baki in ce ba na son wannan zaɓin. Hakika kai adalin sarki ne mai ƙaunar al'ummarsa. Da a ce daga sauran masu mulki ya kaske da irin halayyarka, da sai mu kira su da 'yan aljanna. Na ɗauke ka tamkar uban da ya tsugunna ya haife ni, saboda haka duk hukuncin da ka yanke a kaina daidai ne mahaifina. Hakika zancen Fatima ba ƙaramin daɗi ya sanya mai martaba ba. Yarinya ce mai cike da ladabi da hikimar iya magana. Waɗannan kalamai da ta yi sun ƙara mata matsayi, tsantsar ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Jinta yake yi tamkar su Kausar da Afnan. Shi kansa mai martaba murmushi yake yi, ya ƙi gushewa daga fuskarsa. Sai jinjina kai yake yi alamar jin daɗi ya ce, Allah ya miki albarka 'yar aljanna. Ta ƙara durƙusawa cike da ladabi ta ce, amin ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Jinjina kai kawai mai martaba yake yana murmushin jin daɗi. Sannan ya juya ga matansa da ke gefe, kowacce kanta a ƙasa yake yi tana saƙe-saƙe. Idan akwai wata mai abin cewa za ta iya magana, ƙofa a buɗe take. Ɗago kai Hajiya Babba ta yi fuskar ta a ɗaure, tamkar ba ta taɓa dariya ba. Zuciyarta ta farfasa kawai take yi. Wani ƙululin baƙin ciki ne danƙare cikin zuciyarta. Ta kasa ɓoye hasadar ta fili. Idanuwanta sun kankance, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, ka riga ka yanke hukunci, ba mu da yadda za a yi mu ja da hukuncin ka ranka ya daɗe. Amma tabbas an cutar da Khadija da mahaifiyarta a wannan tafiya.
Amma babu komai, akwai Allah. Idan ma akwai wata maƙarƙashiya da ake yi, to ko ba daɗe ko ba jima za a yi walƙiya, asirin kowa sai ya tonu wallahi. Har ta ɗora aya akan zancenta, mai martaba idon sana kanta. Sai da ta yi maganganunta, Hajiya fa ki sani, ban taɓa yanke hukunci na warware wannan hukuncin ba sai da ƙwaƙƙwaran dalili. Saboda haka maganar da ke faɗin an cuci Rahina da ‘yarta. Ita Rahinan na ga ‘yar uwata ce, jini na ce. Kuma ina da damar da zan yanke hukuncin duk da na ga dama a kanta da ɗiyanta. Bata isa ta yi magana ba sai ke. Duk abin da kika ya dace ku ke da Rahina. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci. Ganin babu wanda zai ce komai, mai martaba ya ba waziri izinin rufe taro da addu'a. Babu ɓata lokaci waziri ya kawo Fatiha da salatin Annabi, taro ya tashi. Kowa ya shiga miƙewa jiki babu ƙwari. Ana fita ɗaya bayan ɗaya. Sai da kowa ya watse sannan Fatima ta miƙe ta dingisa ƙafarta ta fice. Tafe take jikinta a sanye, zuciyarta ta karye. Ba taɓa tunanin hukuncin da mai martaba zai yanke ba kenan. Duk tunaninta ya ƙare akan zai sa a kore ta a gidansa. Sai gashi ya yi bazata. Yau ita ce Fatima za ta auri ɗan sarki, kuma sarki a nan gaba. Allah buwayi gagar misali kenan. Ajiyar zuciya ta sauke da ta tuno da babban bala'i da ke tunkaro ta. Tabbas ta san akwai yaƙi babba a nan gaba. Tafe take tana tunani har ta ƙaraso ƙofar shiga sashen shiga cikin gida, wanda dole ta babban falo za ta wuce. Jikinta na rawa, zuciyarta na ɗarɗar. Haka ta shigo bakinta ɗauke da sallama. A zuciyarta kuma babu abin da take janyowa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cirko-cirko suke tsaye cikin falon. Dija ma ce jingine tana famar rusa kuka, tamkar an aiko mata da mutuwa. A haka Fatima ta shigo cikin falon za ta wuce ta ji murya Hajiya Babba cikin ɗaga murya. Ke, cak Fatima ta tsaya, zuciyarta na harbawa sauri da sauri. Bata ankara ba ta ji an fusgo ta da hijabin da ke jikinta. An nannaɗe ta haɗe da shaƙe mata wuya. Dija ma ce a haukace. Wallahi baki isa ki aure min miji ba, kina baiwata. Baki isa ki shigo gidan nan ki ce za ki kishi da ni ba. A matsayin ki na kuca kare nan titi tsintacciya, wadda aka yi cikinta a kwararo aka wurgar da ita a bakin hanya. Duka Dija ma take kaiwa Fatima ta ko'ina. A zuciye ta hankaɗe ta ƙasa ta faɗi. Take idon ta ya sauka akan ƙafar Fatima da ke kumburi. Ta ɗan yi baƙi. Cikin zafin nama Dija ma ta sa ƙafa ta take ƙafa. Wata gigitacciyar ƙara Fatima ta saki saboda tsananin azabar da ta ratso ƙwaƙwalwarta zuwa tafin ƙafarta. Ganin haka ya sa Dija ma ta ƙara take ƙafa. Shiru Fatima ta yi haɗe da lumshe idanuwanta, azaba na ratsa ta ta ko'ina. Wani hawaye ne ya gangaro ta gefen idonta. Tana ambatar sunan Allah a bakinta. Network ɗin kanta gabaki ɗaya ya ɗauke, idanuwanta sun rufe, hawaye na gudu. Takowa Hajiya Babba ta yi har inda Fatima ke kwance ta tsaya a kanta. Wallahi tallahi sai kin gwammaci harbin kunama duk sakan 10 akan zamanki cikin wannan gidan. Sai kin gwammaci haka kabari ki binne kanki da kanki. Zai fi miki sauƙi akan gigin auren Kabiru da zaki. Azabar da kika sha a farko kaɗan ce akan wadda zaki sha nan gaba. Wallahi tallahi matuƙar kika ce zaki ci gaba da zaman gidan nan, na yi miki alƙawarin nadama. Juyawa Hajiya Babba ta yi ta nufi sashinta yayin da Hajiya Rahina da Dija ma suka rufa mata baya. Wai malam, yau ina ka je ne? Bayan la'asar na shigo ɗakin ka na tarar baka nan. Na leƙa windo baya na hange ka kana ta sauri. Ka yi naɗi sai na ta tunanin ko fada ka je. Ludayin furar da waziri ya ɗibo ya kai baki, sai da ya kurɓa sannan ya ajiye, canja kwanon silba da yake shan furar da shi gefe. Sai da ya haɗiye furar da ke bakinsa sannan ya sa hannu ya shafa gemunsa. Ya yi shiru na 'yan daƙiƙu sannan ya yi ajiyar zuciya ya ce, Kai innar Fauziya, yau mai martaba ya yi wani abin da ko a mafarki ban taɓa tunanin hakan zai kasance ba. Gyara zama matar waziri ta yi tana fuskantar shi sosai. Malam, fada ka je kenan, me ya faru? Wani abu ya samu masarauta ne? Rigima ce dai nan gaba kaɗan za ta ɓalle, domin mai martaba ya amince wa Kabiru da ya auri yarinyar nan da ta kashe Habibu, wadda riƙonta yanzu haka a gidan yake. Zaro ido inna ta yi waje tana karkaɗa kai, tabɗijan. Lallai mai martaba ya dasa bom ɗin da idan ya tashi fashewa har da shi zai fashe. Ta ci gaba da jinjina kai, take fuskar ta sauya zuwa tsananin hassada da baƙin ciki. Ta jujjuya kai tana jinjina lamarin, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da magana. Yanzu ya magana auren Dijama da Kabiru? Sauke hularsa ya gefe wadda ya naɗe da ita sannan ya ce, Eh to, Maganan na nan domin nan da sati 3 za a yi bikin. Da mai martaba ni ya ba kwangilar ginin gidan da Dija za ta zauna da ita kanta Fatima. Kin san gidan nasa akwai girma da faɗi. Don na tabbatar za a iya gina gidaje sama 5 ma zuwa 7 nan gaba. Murmushi kawai in nake yi na ƙarfin hali. Ita dai ta san abin da yake ɓoye cikin birnin zuciyarta. Domin duk maganganun da mijin nata yake yi sauraron sa kawai take yi, zuciyar tana can wani waje daban. Faiza da Fauziya waɗanda kamanninsu suka ɓaci da juna suke zaune cikin ɗakinsu. Suna zancen su na 'yan mata. Ni kan Fauziya kin san wani abu? Dago kai Fauziya ta yi daga kwancen da take tana faman can ta kalli 'yar uwarta ta ce, Ina sauraron ki meye kuma? Wallahi har ga Allah ina ƙaunar wannan Fatima. Ni dan ina jin tsoro ne da wallahi na riƙa zuwa wajenta ina ba ta taimako. Dan Allah ya haɗa ta da ƙajaga. Zan ƙulla ƙawance da ita. Wani malalacin murmushi Fauziya ta yi sannan ta yunƙura ta zauna ta watsa 'yar uwarta harara. To kwaɗayayya. Kin ji labarin za ta auri ɗan sarki shi kenan. Shi yasa za ki je ki fara nema ki fara manne mata tun yanzu. Murmushin Faiza ta yi wadda ta kasance ita ce Hassana ta ce, wannan ke ya dama ni bai dame ni ba. Ke ce dama yake son sa ni bai taɓa burge ni ba. Ita kuma da kika ji na ce tana burge ni har ga Allah ina ƙaunar ta ne. Ki tattara kayanki ki koma gidan ku yi bauta tare, ƙarewa ƙauna kenan. Duk hirar da suke yi mahaifiyarsu na tsaye tana sauraron su, domin ita kanta abin ya dame ta. Tunda waziri ya sanar mata zuciyarta ke yi mata saƙa da warwara akan yaƙin biyu zai zame mata. Amma na Fatima mai sauƙi ne, don ba fawa gare ta ba kamar su Dija ma. Sai dai bata san hanyar da za ta bi ta yaƙi Fatiman ba, don dole sai da wanda Fatima ta yadda da shi. In kuwa haka ne Faiza na ƙaunar Fatima, to ita da Fauziya za ta yi amfani. Tunda kamar su ɗaya sak har maganar su iri ɗaya ne. Kaya iri ɗaya suke sawa, dole za ta yi amfani da wannan damar wajen yi wa Fatima wasa da hankali. Ajiyar zuciya inna dai ta shigo ɗakin da fara'ar ta ɗauke da fuska, wacce iya leɓenta kawai ta tsaya. Gefen gado Faiza ta zauna tana murmushi. ‘Yan biyun inna zancen me ake yi ne? Tun ɗazu ina sauraron ku sama-sama. Da sauri Fauziya ta karɓe zancen. Wai Faiza ke cewa tana ƙaunar Fatima tsantacciya. Ta ƙarasa maganar da harara. Murmushi inna ta yi, to ai mai sauƙi ne Fauziya, ki ƙyale ta su yi amincin su. Ai ƙaunarta take yi kuma idan jinin su ya haɗa ai shi kenan. Murguɗa baki Fauziya ta yi, wani ƙululin takaici ne ya tsaya mata a wuya don me inna za ta ce haka. Ita kuwa Faiza fuskarta ta faɗaɗa fara'arta. Na gode inna, gobe zan je gida. Jinjina kai inna ta yi tana fara'a ta ce hakan na da kyau. Yanzu ki miƙe ki haɗa min dambu gashi can. Yau malamin ya ce shi yake son ci. Saura kuma Fauziya ki ɓata min girki. In game da ke dan na san halinki. Ƙunƙuni Fauziya ta shiga yi yayin da Faiza ta kai hannunta kan wayarta. Ta janyo ta kunna karatun Alƙur'ani ta fice ta nufi kicin. Kallon innar ta bi ta da shi tana murmushi. Miƙewa ta yi ta dawo gefen Fauziya ta janyo ta jikinta. Ta rungume ‘yarta ta tana lallashinta. Sai ta tabbatar ta saukar da ita sannan ta shiga raɗa mata maganganu ƙasa-ƙasa. Nan da nan Fauziya ta koma dariya har da ƙyaƙyatawa. Ni kuwa ina gefe sai zare ido nake. Yanzu tun da burinka ya cika Prince za ka auri Fatima. To ya zama wajibi ka cika umarnin mai martaba na yin adalci a tsakaninsu. Don kai ma da naka iskanci. Don idan ɓera da sata daddawa na da wari. Da ɗaga girarsa Yarima ya yi sannan ya saki wani malalacin murmushi ya ce, wannan mai sauƙi ne, amma ka sani zuciya ta ƙwaya ɗaya ce tal da ruhina, kuma Fatima suke ƙauna. Wallahi ba zan iya haɗa son wata ɗiya mace da son da nake wa Binta ba. Yanzu haka ita nake son gani, domin na san tana can tana kurɓar azaba. Bai dame ni ba tunda kuna ji ciwon abin dole zan lallashi abuna. Kallon juna suka yi suka sheƙe da dariya haɗi da tafawa. Da ƙyar Ahmad ya tsagaita da dariyarsa ya ce, angon Khadija da Fatima. Gira ɗaya Yarima ya ɗaga ya san ranka dole ma gobe in je in yi shigar burtu in burkice. Kamar ba ni ba in je mu sha soyayya da Dija. Ya ƙara shi magana da ɗan murmushin mugunta. Wallahi wannan yarinyar son ka take yi. Ta riga da ta kamu domin duk haukar da take yi akan Fati fa kishi ne. Ba wai don ƙaddarar ta a kowa Fati ba ne kaɗai. Canza fuska Yarima yi, za ta so ni, ni kuma zan yi amfani da wannan damar wajen rama Fatima takaicin da suke kunsa mata. Na tanadar mata manyan bokatai da za ta cika su da hawayen takaici a cikin gidana.
Dariya Ahmad ke yi yana nuna Yarima da yatsa. Print, wallahi masarauta za ta rikici. Ɗage kafadar sai yayi ba tare da ya ce komai ba. Ya janyo kofin da ya ajiye na ruwa ya kwalkwale, sannan ya kalli Ahmad ta gefe. Mu je in ci gaba da jinyar amaryata. Kuka Fatima ke yi tana riƙe da ƙafarta, yayin da Bilkisu ke tsugune na gabanta tana danna mata ƙafar da ruwan zafi wanda ta ɗebo a kicin ba tare da kowa ya gani ba. Cije leɓe take yi tana janye ƙafar Bilkisu ta ɗago kai a fusace. Malama, so kike ki gurguce kenan? A kai wa Rima ke da ƙafa ɗaya? To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.